Wannan gayan da kuke gani, idan ya manta, mu ba mu manta ba, saboda har yanzu muna sane da shi. Idan uwar maye ta manta, to uwar ɗiya ba za ta manta ba. Saboda haka ka fito ka yi wa shari'a hawan ƙawara, ka mata karan tsaye, ka tafka rantsuwa, ka zuga rantsuwa. Saboda haka muna kira gare ka da babban murya a matsayinmu na 'yan uwa musulmai da muka san darajar rantsuwa, muka san mutuncin rantsuwa. Muna kira gare ka, ko da ka tuba tsakaninka da Allah, don mutane su shaida, domin su suka shaida ka fito ka yi wannan rantsuwar ta tabbatar da cewar mai girma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi za a tabbatar a kotun koli. Kuma Allah Subhanahu wataala ya kunyata ka, ya baka kunya. Don haka ya kamata ka fito a public bainan nasi yadda kai irin waccan rantsuwar, ka je gidan rediyo ka sanye rantsuwarka, ka tuba ga Allah Subhanahu wataala, kuma ka tabbatar wa da duniya cewar ka janye wannan rantsuwar da kai, domin ba kai kake bada mulki ba, Allah ne yake bayarwa. Kuskure ne kai, kuma yanzu kana tuba zuwa Allah madaukakin sarki. Idan kai wannan, duk wani mai mummunan zargi a kanka zaka kore wannan zargin da yake a gare ka. Wannan shawara ce muka baka kyauta. Idan ba kai ba, gobe ma za mu fito, sake fitowa mu ƙara ƙalubalantar ka. In baka kuma yi ba, jibi ma haka, har sai lokacin da ka fito ka janye wannan rantsuwar taka, sannan mu ma za mu rabu da kai. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sa saƙon ya zo a gare ka, kuma idan ya zo, Allah ya sa ka kalle shi ta babin gaskiya ba ta babin siyasa ba. Allah ya baka ikon ɗauka.